A wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa lauyoyi a Brazil sun ce mutum fiye da 130 ne aka kashe a samaman da jami'an tsaro suka kai wasu ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an kashe fararen hula fiye da 400 a wani asibiti da ke birnin Alfashar na ƙasar Sudan. A Najeriya, shugaba Tinubu ya rage yawan mutanen da ya yi wa afuwa a farkon watan da muke ciki. Har ila yau a Najeriya, ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin mata sun nuna damuwa akan yadda ake samun ƙaruwa a yawan yaran da ake cin zarafinsu ta hanyar lalata a jihar Katsina.
Yanzu gaskiya cin zarafin da muka fi samu akwai irin luwaɗi da ake ta yi da almajiranmu ƙanana masu yawo a cikin gari. Sannan akwai yaranmu da suke talla, su ma suna fuskantar irin wa'annan cin zarafin da ake yaudarar su da wasu abubuwan ƙyale-ƙyale na duniya.
Akwai kuma labarin wasanni da sauran rahotanni, amma yanzu ga Zubair Ahmad da labaran duniya.
Masu saka kara a Brazil sun ce fiye da mutum 130 ne aka kashe a jiya Talata a yayin wani gagarumin samame da jami'an tsaro suka kai wa wasu gungun ƙungiyoyin asiri. Kimanin sojoji 2,500 ne suka fafata da ƙungiyar mai suna Red Command. An dai jiyo kara harbe-harbe a babban birnin ƙasar Rio de Janeiro. Ofishin mai sa kara na ƙasar ya ce suna ci gaba da tattaunawa da 'yan uwa da iyalan waɗanda aka kashe domin ɗaukar mataki akan abin da suka kira kisan ba gaira ba dalili. Sai da hukumomin Brazil sun ce suna yaƙi ne da ƙungiyoyin da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce hukumar ta WHO ta samu rahotannin da ke cewa an kashe fiye da fararen hula 460 a wani asibiti da ke birnin El Fasher na ƙasar Sudan. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da ƙungiyar likitocin ƙasar ta ce jiya Talata mayaƙan RSF sun kashe marasa lafiya da dama tare da yin garkuwa da ma'aikatan kiwon lafiya da ke aikin samar da jinƙa a El Fasher. Sai dai ƙungiyar ba ta yi cikakken bayanin adadin waɗanda aka kashe ba. Mayaƙan RSF sun kama birnin El Fasher bayan kwashe watanni 18 mazaunansa na fama da yunwa da jerin hare-hare. Jiragen saman yaƙin Isra'ila sun kai wani sabon farmaki a Gaza a wani mataki da Isra'ila ta ce tana harar rumbunan ajiyar makamai ne. Jami'an kiwon lafiya na asibitin Al-Shifa sun ce harin ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu, kuma ya biyo bayan irin sa da aka kai a daren jiya wanda ya kashe fiye da mutum 100. Isra'ila ta ce ta ɗauki matakin ne sakamakon ƙungiyar Hamas ta kai yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma.
Around 20 airstrikes took place in response to our soldier being attacked.
Kakakin sojojin Isra'ila Shosh Bedrosian kenan take cewa kimanin jiragen yaƙi 20 ne suka kai harin a matsayin martani kan sojin Isra'ila ɗaya da Hamas ta kashe. Kuma Firaministan Isra'ila ne ya ba dakarun sojojin umarnin kai harin domin lalata rumbunan ajiyar makaman da ke zirin na Gaza. Labaran duniya na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Haiti sun ce fiye da mutum uku suka rasa rayukansu sakamakon ambaliya da guguwar Hurricane Melissa ta haddasa. Akalla yara 10 dai ne suka mutu a yankin kudancin ƙasar bayan da kogin Ladigi ya yi ambaliyar da ta shafi gidajen jama'a da dama.
From the moment Hurricane Melissa reached the island shores, it began to tear the roofs off homes.
Wakilin BBC ya ce daga lokacin da guguwar Hurricane Melissa ta afkawa tsibirin ta soma lalata rufin gidaje inda da dama suka zama kufai. Garuruwan da ke kusa da gabar teku na daga cikin waɗanda ambaliyar ta fi shafa. Guguwar dai ta yi barna a ƙasashen da ta ratsa, ciki har da Jamaica, inda hukumomi suka ce ambaliya da ruwan sama mai cike da iska mai ƙarfi sun haddasa gagarumar barna, ciki har da katsewar turakun lantarki. Hukumomi a Tanzania sun sanya dokar hana fita a daukacin babban birnin ƙasar Dar es Salaam bayan wata zanga-zanga da ta gudana a birnin da sauran garuruwa yayin da ake gudanar da zaɓe a yau a faɗin ƙasar. Masu zanga-zangar sun toshe hanyoyi tare da cinna motoci wuta, lamarin da haifar da gama tsakaninsu da jami'an tsaro.
Tanzania's chief of police, Camillus Wambura, said the curfew would continue until.
Wakilar BBC ta ce shugaban 'yan sandan Tanzania Camillus Wambura ya ce an saka dokar hana fitar ne har sai yadda hali ya yi. Ya kuma sanar da al'ummar ƙasar da ba jami'an tsaro ba cewa su tsaya a gidajensu. Ana hasashen shugaba Samia Suluhu Hassan ita ce za ta lashe zaɓe a karo na biyu bayan da aka hana manyan 'yan takarar jam'iyyun adawa shiga zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Zubairu Ahmad wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a Gaza, inda jiragen sama yaƙin Isra'ila sun sake kai hare-hare ta sama a zirin Gazan a yau, a wuraren da Isra'ila ta ce ana samar da makaman da ake amfani da su wajen kaiwa sojojin ta hari. Kawo yanzu dai zirin, wato mazauna Gazan, ba su gama farfadowa daga lugudan wutar jiya ba, wanda rahotanni suka ce an kashe Falisɗinawa fiye da 100, waɗanda galibi mata da yara ne. Ga rahoton Imam Sale.
Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan abin da ta kira 'yan ta'adda da sansanoninsu a matsayin ramuwar gayya kan zargin saba yarjejeniyar tsagaita wutar da Hamas ta yi. Bangarorin biyu dai na ci gaba da zargin juna da saba yarjejeniyar, amma duk da haka babu wanda ke son kawo ƙarshen ta. A bayan fage, waɗanda suka shiga tsakani, Amurka da Qatar da Masar, na ta ƙoƙarin ganin yarjejeniyar bata lalace ba. A don haka ne ma Amurkar ta matsa wa gwamnatin Isra'ila lamba don ci gaba da mutunta ta, sannan ta ba da damar ci gaba da shigar da kayan agaji zuwa Gaza da kuma yin taka tsantsan da har-haren da take kai wa Hamas. Sai dai ɗazu-ɗazun nan shugaba Trump ya ce babu wani abu da zai faru da zai iya sa yarjejeniyar ta lalace. Koma menene dai, yarjejeniyar na ci gaba da fuskantar mummunar barazana tun ma kafin a kai ga mataki na gaba da ake ganin ya fi sarƙaƙiya da za a yi batun miƙa makaman da ake son Hamas ta yi da sauran sharuɗan da ake ganin suna da tsauri. A yanzu dai asibitoci a Gaza sun sake shiga wani yanayi na fama da ɗanbin mutanen da ake kaiwa, yayin da Isra'ilar ke ci gaba da kai hare-hare. Ko da a ɗazuma sai da rundunar sojin ƙasar IDF ta ce ta kai hari kan kwamandojin Hamas 30, ko da yake ba ta yi wani cikakken bayani ba. Majiyoyin lafiya da tsaro na bayyana cewa yawancin waɗanda ake kashewa fararen hula ne, musamman mata da ƙananan yara.
Rahoton Imam Sale kenan. To a Najeriya, mataimakin gwamnan jihar Bayelsa Lawrence Ewhrudjakpo ya kai majalisar dokokin jihar sa da sufetan 'yan sandan Najeriya da wasu mutane wato tara ƙara gaban kotu kan zargin tsige shi daga kujerarsa. Mataimakin gwamnan ya ikirarin cewa 'yan majalisar dokokin jihar na fuskantar matsin lamba akan su sauke shi daga kan mukaminsa saboda ya ƙi bin gwamnansa ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Karar wadda lauyan mataimakin gwamnan jihar ta Bayelsa Robin Egwuaba ya shigar ya ce wanda yake karewa Lawrence Ewhrudjakpo na fuskantar barazana na yunkurin da majalisar dokokin jihar ke yi na tsige shi daga kan kujerarsa, wanda hakan ya sa suka garzaya babbar kotun tarayyar ƙasar da ke Abuja don ganin an hana su ɗaukar wannan mataki. Haka kuma ya ce akwai zargi baya ga wanda yake karewa akwai wasu shugabannin ƙananan hukumomi da su ma ke fuskantar irin wannan barazana. Sannan ya ce waɗanda suke kare sun haɗa da shugaban majalisar dokokin jihar ta Bayelsa da kuma Sufeto Janar ɗin 'yan sandan Najeriya da daraktan hukumar tsaro na farin kaya ta SSS, sai kwamishinan shari'a na jihar ta Bayelsa da babban alkalin alkalan jihar da kuma akwawan majalisar dokokin ta Bayelsa. Wasu daga cikin bukatun da ke ƙunshi a karar da suka shigar sun haɗa da neman kotu ta hana waɗanda ake kara daga tsige mataimakin gwamnan jihar ta Bayelsa ta hanyar yin watsi da sashe na 188 da na 36 na kundin tsarin mulkin ƙasar. Sannan ya nemi kotun ta haramta majalisar dokokin jihar sanar da mataimakin gwamnan game da dukkan wani shiri na tsige shi ko kuma sanar da shi hakan a hukumance saboda kin amincewarsa na koma jam'iyyar APC. Har ila yau kuma ya nemi kotu ta haramta waɗanda ake ƙara yin dukkan wani zama ko taro na niyyar kitsa tsige shi daga mukamin nasa. Bayan sauraron koken ne lauyan mataimakin gwamnan jihar ta Bayelsa Robin Egwuaba, mai shari'a Emeka Nwite, ya bayar da umarnin cewa waɗanda ake ƙara da su bayyana a gaban kotu su yi bayani kan abin da ya sa ba sa son a saurari buƙatar masu karar. Sannan ya ce su zo su yi masa bayani na dalilan da ya sa suke ganin cewar bai kamata a ba da takardar umarni ba. Mai shari'a Nwite ya sanya ranar 13 ga watan Nuwamba mai kamawa na shekarar da muke ciki da waɗanda ake kara su bayyana a gabanta, wanda kuma idan har suka gaza bayyana kuwa zai ci gaba da saurarar buƙatar da aka gabatar a gabansa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta kungiyoyi masu rajin kare hakkin mata da yara a Najeriya su nuna damuwa akan yadda ake samun karuwa a yawan yaran da ake cin zarafinsu ta hanyar lalata a jihar Katsina. Sun ce matsalar ta ƙara kamari ne saboda rashin hukunta waɗanda ake zargi da cin zarafin yara. Sun ƙara da cewa sun samu ƙorafe-ƙorafe 110 na cin zarafi ta hanyar lalata tun daga shekarar 2023.
Ambasada Khadija Suleiman Saulawa ita ce shugabar ƙungiyar Kundija Initiative mai fafutukar kare haƙƙin mata da yara, kuma ta yi wa Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani.
Gaskiya wannan alƙalin abin da zan iya cewa akan su kusan ma sun yi kaɗan, sai dai an ƙiyasta ne saboda wa'annan rahoton ma wanda suka je suka ba da rahoton cewa ga abin da ke faruwa ne, ko kuma wa'anda aka gani da ido, saboda su wai in ma wanda aka yi masa rahoto ne, to kai akwai wanda ka ji, akwai wanda ka gani, akwai wanda ma ba su yadda in abin ya same su je su kai a hukuma ba, sai dai kawai ka ji shi a cikin unguwa ka zauna ka kalle shi ka bar shi. Akwai cin zarafin nan yana nan ana fama da shi, ba ga ƙanana ba, ba ga manya ba, abu ne da ake fama da shi kullum.
To kamar waɗanne irin nau'ikan cin zarafi ne haka ɗin aka fi samu?
To yanzu gaskiya cin zarafin da muka fi samu akwai irin luwaɗi da ake ta yi da almajiranmu ƙanana masu yawo a cikin gari, wanda ma daga ƙarshe sai ke ga waɗanda suke lalatan da su sai sun buge su, sun azabatar da su kafin su yi lalatan da su, sannan kuma ba sa samun kulawa daga malaman su lokacin da suka fuskanci wannan cin zarafin. Sannan akwai yaranmu da suke talla, su ma suna fuskantar irin wa'annan cin zarafin da ake yaudara su da wasu abubuwan ƙyale-ƙyale na duniya. Sannan akwai 'yan matanmu da suke fama da cin zarafi a makarantunmu na gaba da sakandare har ma a sakandare. Akwai ƙananan yara da suke fuskantar cin zarafi a cikin unguwanni.
To waɗannan alƙalumar kamar raguwa suke yi ko ƙaruwa?
Gaskiya wannan alƙaluman ƙaruwa suke yi, saboda duba da yadda cewa idan an kai wannan ƙorafe-ƙorafen ba a samun hukunci yadda ya kamata, saboda mutum ɗaya zuwa biyu sun aikata irin wannan abubuwan sai ka ji an je asibiti, daga asibiti mun je wurin hukuma, daga wurin hukuma an je kotu, daga nan ba ki ƙara jin ina aka yi da wannan kes ɗin. Daga nan kina nan ma za ki ga wanda ya aikata wannan laifin ya fita ya ci gaba da yawon shi cikin gari, ko kuma kawai a kai shi a karanta laifin a ce a je a aje shi a gidan kaso sai zuwa wani lokaci za a ci gaba da sauraron ƙara, a ce ana sauraron shawara daga ma'aikatar shari'a ko ana sauraron wani rahoto daga wurin 'yan sanda.
To a matsayin ku na ƙungiyoyi, shin kuna haɗa kai da ita wannan cibiyar domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar?
To muna haɗaka da ita wannan ƙungiyar ganin cewa an wayar da kan al'umma, musamman ma iyaye, don ganin cewa sun ba 'ya'yansu kariya. To dama Bature yana cewa ka ba da kariya ya fi sai bayan an aikata laifin sannan ka zo kana neman ya za a yi.
Waɗanne shawarwari kuke ba gwamnati na ganin an rage yawaitar irin waɗannan cin zarafin?
Shawarar da zamu ba gwamnati shine ta sanya ido akan hukumar shari'a da kuma jami'an tsaron mu da idan abin nan ya faru ake zuwa wurin su, tun daga asibiti har ya zuwa wurin jami'an 'yan sanda har ya zuwa kotu da ma'aikatar shari'a. Ya kamata gwamnati ta sa ido sosai da sosai don tabbatar da ana yin abin da ya kamata. Sannan kuma gwamnati ta kula da irin ƙananan yaran da ake saki suna yawon tallan. Ya kamata a dakatar da wasu abubuwan talla da ake da kuma yawan sakin yara almajirai suna yawo barkatai a gari.
To waɗanda ake cin zarafin nasu, kamar wani irin hali sukan tsinci kansu idan hakan ya same su?
Suna tsintar kansu cikin halin kunci da iftila'in rayuwa. Musamman ma 'yan gudun hijiranmu su ne yanzu suka fi kamar irin rashin gata, suke yawo ba wurin kwanciya, ba sahihin abincin da za su ci, ba su da wani hanya na zuwa asibiti in ba su da lafiya. Ta garin neman ma abin da za su ci ana wulaƙanta su kansu iyayen da yaran, sai an bige su, an hantare su, sannan kuma a yi lalata da 'ya'yansu wani lokaci har ma da su kansu iyayen, sannan a ba su abincin da za su ci.
Ambasada Khadija Suleiman Saulawa, shugabar ƙungiyar Kundija Initiative mai fafutukar kare haƙƙin mata da yara. Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 17 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin zamu je Gambia, inda tsohon shugaban ƙasa Yahya Jammeh ya bayyana aniyarsa na komawa gida. Har yanzu dai muna Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rage yawan mutanen da yawa afuwa daga 175 zuwa 116, ciki har da Maryam Sanda, wadda wato take zaman jiran hukuncin kisa bisa laifin kisan mijinta. Wannan na ɗauke ne a cikin wata sanarwa da mai taimakawa Tinubu kan harkokin watsa labarai Bayo Onanuga ya fitar a shafinsa na X. A farkon watan da muke ciki ne aka fitar da jerin sunayen waɗanda suka ci gajiyar afuwar shugaban Najeriya, abinda kuma ya janyo cece kuce a ƙasar. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Bisa ga dukkan alamu dai, matakin shugaban na Najeriya da ke zama tamkar lashe a mai ko yara koma baya ya biyo bayan irin kace na can da ya biyo bayan afuwar da wasu daga cikin mutum 175 ɗin da a da suka ci moriyar shirin yafiyar ko afuwar tasa a matsayin shugaban ƙasa, inda wasu 'yan ƙasar ke ganin ko dai wasu ba su cancanta ba ko kuma afuwar ta yi girma. Duk da cewa dai sanarwar ta mai taimakawa Tinubun da ke ɗauke da wannan sauyi ta ce shugaban ya sake wayar jerin sunayen mutanen da aka yi wa afuwar ne sakamakon tuntubar majalisar ƙasa a dangane da sake nazarin gwamnatin. A yanzu mutanen da aka yanke musu hukunci kan aikata manyan laifuka kamar satar mutane da laifukan da ke da nasaba da miyagun ƙwayoyi da safarar mutane da zamba da mallakar makamai ta haramtacciyar hanya ko cinikin makaman, an cire su daga cin moriyar wannan afuwa. Sabon jerin sunayen mutanen da za su ci gajiyar wannan afuwa a yanzu ya ƙunshi mutum 116 ne saɓanin 175 na da, inda aka kasa su gida uku a yanzu: waɗanda aka yi wa afuwa tare da wanke su sal kamar ba su taɓa aikata laifin ba, da waɗanda aka yi wa sassauci, da kuma waɗanda aka yi wa afuwa amma ba a wanke su ba. Mutanen da aka yafe wa tare da wanke su ba sauran taban laifin ko hukuncin a jikinsu su 15 ne. Sun ku haɗa da Manjo Janar Mamman Jiya Batsa, tsohon ministan babban birnin tarayya Abuja, wanda aka zartarwa da hukuncin kisa kan laifin yunkurin juyin mulki ga gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida, da Honorable Faruk Lawan, tsohon ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano, da Ken Saro Wiwa, marubuci ko mai fafutuka kan yankin Ogoni na Niger Delta, da Herbert Macaulay, ɗan gwagwarmayar nema Najeriya 'yanci a zamanin tura mulkin mallaka, da sauransu. Jerin sunayen waɗanda aka yi wa sassauci a yanzu ya ƙunshi mutum 86, inda wasu masu hukuncin kisa ya koma ɗaurin rai da rai, sannan wasu kuma aka rage musu yawan shekarun da za su yi. Maryam Sanda, wadda aka yanke hukuncin kisa kan kisan mijinta, yanzu an mayar da hukuncin zuwa zaman gidan yari na shekara 12, kuma kasancewar an ɗaure ta ne a shekarar 2020 zuwa yanzu ta doshi shekara 6, ana sa ran nan da shekara 6 za ta fito daga gidan sarƙar. Su ma dai waɗanda aka yafewa amma taban laifin zai ci gaba da zama a jikinsu su 15 ne. Yanzu dai an miƙa jerin waɗannan sunaye waɗanda suka ci wannan moriya ta shugaba Tinubu a ƙarshe ga hukumar gyaran hali ta ƙasar domin aiwatar da hukuncin da shugaban ya zartar. Muhammad Annur Muhammad, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To, dubban mutane sun tsere daga birnin El Fashir da ke arewacin yankin Darfur na ƙasar Sudan bayan ya faɗa hannun mayaƙan RSF. Suna dai zaune ne a sansanin da ke wato da suke cunkushe da jama'a ba tare da ruwan sha mai tsafta da abinci ko kulawar lafiya ba a garin Tawila mai nisan kilomita 37 daga El Fashir. Tashin hankalin baya-bayan ya janyo taɓarɓarewar aikin jin kai a yankin, inda likitoci suka bayyana lamarin ya ƙara yin muni. Ga fasarar rahoton Richard Kagoe daga birnin Nairobi.
A iya cewa karɓe iko da birnin Alfashar da 'yan tawayen RSF suka yi daga hannun sojin Sudan babban nasara ce a gare su. Tun dai a watan Afrilun shekarar 2023 ne ɓangarorin biyu ke yaƙi da juna bayan haɗakar da ke tsakanin sojin Sudan da RSF ta wargaje. A yanzu 'yan tawayen ne ke iko da kaso mafi girma na yankin Darfur, yayin da sojoji ke iko da tsakiyar babban birnin ƙasar Khartoum da kuma gabashin ƙasar da aka yi masa ƙawanya. Farar hula sun makale a cikin mawuyacin hali. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce 'yan tawayen RSF, wanda haɗaɗɗiyar daular Larabawa ke marawa baya, ta aikata kisan ƙare dangi akan ƙabilun da ba na Larabawa ba, waɗanda suke zargi da taimakon sojin gwamnatin Sudan. Waɗanda suka tserewa tashin hankalin sun bayyana bakar ukuba ce ta sanya su tserewa daga Alfashar, kuma akan hanya da suna gudun hijira mayaƙan RSF sun yi ta ɗaukar su hotuna da bidiyo, suna yi musu ba'a da dariya, wani lokaci ma har da duka, sun kuma sace dukkan abin da suke ɗauke da shi. Ƙungiyar likitocin Sudan ta bayyana cewa an kashe jami'anta da dama a ɗan tsakanin nan a asibitocin da suka rage a yankin. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an kashe sama da farar hula 460 a wani hari guda da aka kai, sai dai kuma RSF ɗin ta musanta kai hare-hare kan farar hula. Amma tsohon babban jami'in hukumar jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Jan Egeland ya shaida BBC cewa cikin watannin da aka kwashe ana yi wa Alfashar ɗin ƙawanya, yunwa da rashin lafiya sun yi ajalin farar hula baya ga waɗanda 'yan tawayen suka kashe. Egeland ya ce wannan na ɗaya daga cikin manyan bala'o'in yaƙi mafi muni da ya gani. Abin tashin hankalin shine yadda ƙasashen duniya suka ɗauke ido da ƙin damuwa da halin da ake ciki a kan Sudan. Rashin samun shigar kamfanonin dillancin labarai da manyan kafafen yaɗa labaran duniya birnin na Alfashar ya janyo sai yanzu ne bayanai ke fitowa kan mummunan halin da farar hula suka samu kansu a ciki a ƙawanyar watanni 18 da RSF suka yi musu.
Haka da Badriyya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton Richard Kagoe daga birnin Nairobi.
Da hukumomi a Gambia sun sha alwashin gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh bisa laifukan da ya aikata a tsawon mulkinsa na shekaru 22 idan ya koma ƙasar a watan gobe. A wani faifan sauti na WhatsApp da aka watsa wa wato magoya bayansa a ranar Asabar, Yahya Jammeh ya sha alwashin komawa ƙasar a watan goben. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wata sanarwa da gwamnatin Gambia ta fitar ta bayyana cewa kwamitin sulhu da tsage gaskiya ya samu tsohon shugaban ƙasar Jammeh da manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam da suka hada da kisan kai da azabtarwa da tilasta ɓacewar mutane da cin zarafin mata. Don haka idan Mr. Jammeh ya yi gigin taka kafarsa a cikin ƙasar, za a ɗauki ƙwararan matakai na shari'a a kansa daidai da dokokin ƙasar ta Gambia. Hukumomin Gambiyan sun kuma musanta wanzuwar duk wata yarjejeniya da ta nuna an yi masa afuwa. Sun fayyace cewa yarjejeniya ɗaya tilo da ake da ita, ita ce wata shelar haɗin gwiwa da ƙungiyar Tarayyar Afirka da ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar, amma ba su rattaba hannu a kai ba a shekara ta 2017, wadda ta tanadi tabbatar da miƙa mulki cikin lumana, amma ba ta kare tsohon shugaban ba daga fuskantar tuhuma. A cikin saƙon nasa na sauti dai, da ya tura wa magoya bayansa ta WhatsApp ranar Asabar, tsohon shugaban mai shekaru 60 ya bayyana rayuwar gudun hijira a matsayin lokaci mafi wahala da ya taɓa fuskanta a rayuwarsa, don haka dole ne ya dawo gida.
It was agreed that I can leave and come back after 6 months without preconditions.
Matsayar da aka cimma ita ce zan iya barin Gambia in dawo bayan watanni 6 ba tare da wasu sharuɗa ba. Kuma akwai sharuɗa da dama da aka amince da su. Amma bayan da na bar ƙasar, duk kun san abin da ya faru. Watanni 6 sun koma kusan shekaru 9 har da ɗoriya. Don haka, yau ina sanar da ku cewa zan dawo Gambia a wannan wata na Nuwamba 2025.
Yahaya Jammeh da ya kwashe shekaru sama da 20 yana mulkin Gambia irin na kama karya, har sai da ya tafi gudun hijira a Equatorial Guinea bayan ya sha kayi a zaɓen 2016 a hannun shugaba Adama Barrow mai ci yanzu. Mulkin nasa ya kasance cike da zarge-zargen kisan kai da azabtarwa da fyaɗe da tilasta ɓacewar mutane. Gwamnatin Gambia ta kafa kwamitin binciko gaskiya da sasantawa da kuma biyan diya a shekara ta 2018, inda waɗanda abin ya shafa da tsoffin jami'an gwamnatinsa suka ba da shaidar cin zarafin mutane da aka yi a lokacin mulkinsa. Har ila yau Jammeh yana da hannu kai tsaye a kisan Deyda Hydara, wata 'yar jarida, a 2004, da kuma kisan sama da baƙin haure 'yan Afirka ta Yamma su 50 ta hanyar kisan gilla da wasu jami'an tsaronsa da aka fi sani da Junglers suka yi, waɗanda aka ɗaure wasunsu a Jamus da Amurka. Har yanzu dai Jammeh yana da gagarumin goyon baya a Gambia, kuma ya yi imanin wata rana zai koma ƙasar.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da wannan rahoto. To hukumomi a Tanzania sun sanya dokar hana fita a birnin Dar es Salaam bayan hargitsin da aka samu a lokacin zaɓen shugaban ƙasa a yau. Mutane da dama ne suka jikkata a rangamar da masu zanga-zanga suka yi da 'yan sanda, kuma an katse intanet a ƙasar. Ga fasar rahoton Akisa Wahera daga birnin Nairobi.
Sufetan 'yan sandan Tanzania, Camillus Wambura, ya ce an sanya dokar hana fitar sai yadda hali ya yi, ya kuma shaida mazauna birnin su zauna a gida. Jami'an tsaro ne kaɗai aka amince a gansu a waje domin tabbatar da doka da oda. Wannan mataki na zuwa ne bayan tashin hankalin da ya ɓarke a ranar da ake gudanar da zaɓen da kuma zanga-zanga a wasu birane, musamman ma dai Dar es Salaam, inda masu zanga-zangar suka fantsama tituna da ƙona motocin mutane da na 'yan sanda da kuma lalata gine-ginen gwamnati. Suna dai zanga-zangar ne a fusace kan yadda ake gudanar da zaɓe da matsalar tattalin arziki da rashin aikin yi. Kwamishinan 'yan sandan birnin Dar es Salaam, Alfred Chalamila, ya yi gargaɗin gwamnati za ta ɗauki da tsauran mataki kan masu tada zaune tsaye. Hukumar da ke sa ido kan intanet ta duniya kuwa NetBlocks ta wallafa sako a shafinta na X inda ta ce an katse intanet a dukkan ƙasar ta Tanzania. Rahotanni sun bayyana cewa masu kaɗa ƙuri'a kuwa ba su fito sosai ba a birnin Dar es Salaam saboda dalilai na tsaro, duk da cewa jami'an tsaro sun ba su ƙwarin gwiwar fitowa kaɗa ƙuri'ar cikin aminci. Sama da 'yan Tanzania miliyan 37 ne dai suka yi rijista da hukumar zaɓen ƙasar, Domin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu. Hukumar zaɓen ƙasar kuma ta tantance jam'iyyu 16 a zaɓen na bana wanda za su fafata da shugaba Samia Suluhu Hassan, jam'iyyun da a baya ba su da wasu magoya baya na a zo a gani. Hukumar zaɓen kuma ta ƙi tantance ɗan takara ɗaya tilo da ake ganin zai goga kafaɗa da kafaɗa da Suluhu, wanda ya fito daga jam'iyyar ACT Wazalendo, Luhaga Mpina. Yanzu dai ana zuba ido a ga yadda sakamakon zaɓen zai kasance, ko da yake kusan kowa na hasashen shugaba Samia Suluhu Hassan ita ce za ta yi nasara.